Shugaban jami'an farin kaya na Civil Defense NSCDC a Yawuri, SC Nuhu Bamayi Chonoko, ya jaddada aniyarsa na tabbatar da cewa an gudanar da bikin sallar Idi cikin tsanaki da cikakken tsaro. A yayin gudanar da bikin sallar Idi a Yawuri, SC Nuhu Bamayi Chonoko, wanda shine Divisional Officer na Nigerian Security and Civil Defense Corps NSCDC a yankin, ya bayyana cewa sun baza jami'ai a wurare daban-daban domin tabbatar da cewa an gudanar da bikin cikin lumana da kwanciyar hankali. Haka kuma ya bayyana cewa haɗin kan jami'an tsaro daban-daban na daga cikin manyan nasarorin da aka samu a lokacin bukukuwan sallar Idi. Da yake zantawa da wakilin Bakandamiya TV bayan kammala sallar Idi, Chonoko ya nuna gamsuwa da yadda jami'an tsaro suka ƙara ƙaimi wajen inganta tsaro a yankin.
Alhamdulillah kasiran, na ji daɗin tambayan ga, amma kamin da farko za mu gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kama wanga lokaci muka yi sallah lami lafiya. Kuma kamar yadda kai tambayan, mun ɗauki hanyoyi daban-daban na tsaro, kama daga abin da muke ce ma intelligence information ko gathering, ma'ana ba da labarai ko bayanai na asirce na wada environment yake kamin ainihin ranar Idi. To mun samu waɗannan bayanai, kuma mun ɗauko jami'an tsaro kama daga sojoji, 'yan sanda, civil defense, vigilante, forest da dai sauransu. Muka rarraba kanunmu, wasu na fada, wasu na idi kamin ma a fara, wasu na saman hanya, kowane wuri mun tura mutane. To haka muka yi muka samu nasara na ba da tsaro a wannan ainihin hidiman sallah.
Kazalika ya sha alwashin ci gaba da aiki tuƙuru domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a garin Yawuri da kewayensa, tare da godewa al'umma bisa haɗin kan da suka bayar.
Tsaro, saboda ababen da ke faruwa, jami'an tsaro mun samu haɗuwa, mun yi meeting, wato abin da ake cewa security meeting. Mun tattauna saɓanin bara haka muka hau wannan lamari akan muna duban akwai zaman lafiya, amma duba da ababen da ke faruwa sai da muka haɗa kanunmu ga baki ɗaya, jami'an tsaro kama daga military, paramilitary and other agencies, muka yi meeting, muka samu haɗin kai. Kuma abin da ya ba da shawa ya ƙara bambanta na bara da na yanzu shine mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, ma'ana jami'an tsaro kan mun haɗe, duk abin da muke muna yi tare, tare da haɗin kai. To hakan gane muke ci nasara. To ya kawo bambanci, kuma alhamdulillah kasiran al'umma su yi mana biyayya. Menene biyayya? Inda an ka ce a tsaya na ake tsayawa, inda an ka ce mutum ya jaye, ya jaye. Magana ta domin Allah, mun samu bambantakewa ƙwarai da gaske. Mutane sun fahimci mu jami'an tsaro, kuma mun samu fahimta tare da su, kuma aiki ya yi kyau.
A ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya maimaita mana wata shekara cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.